TV ya shaida muku su ne zan maganta bisa kansa a cikin wannan filin da kuke biye da nusau da kafa a ko'ina bisa Hausar mu TV, Al'umma TV da kuma Sahara FM. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Abin da ake faɗi kullu yomin tun lokacin da Abdurrahman Tchiani ya yi juyin mulki. A kwana a tashi, Allah na shafewa, Allah na kawo haske, Allah na tabbatar da matsayin Jamhuriyar Nijar a yau a ƙasashe da dama na duniya. To kashi, me aka ce? A lokacin da wannan mulkin ya kama a Nijar, an ce babu waton ƙasashen duniya duka sun yanke hulɗa da ƙasar Nijar. Aka ce kuma jakadu da dama sun tattare nasu sun tafi, tunda dai wannan mulkin a ganin su ba mulki ba ne wanda zai tsayawa, kuma ba mulki ba ne wanda ya zo domin ya yi abin da 'yan ƙasa suke to ina abin da 'yan ƙasa suke so. To ina ruwan Allah. A kwana a tashi, shekara 2 a yau. Jama'a, kuna bisa kan filin tokashi. Tuni ne nike muku. A jiya kowa ya yi kallon gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar Télé Sahel, inda jikadun ƙasashe guda shidda suka je a fadar shugaban ƙasa ɗaya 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 bayan da suka meka takardunsu na jakadanci a nan ƙasar mu ta Nijar a ofishin ministan harkokin waje na Nijar. A lokacin nan ne jiya kuma shi Abdurrahman Tchiani ya karɓe su da hannu biyu, ya ce musu maraba, kun zo Nijar, ku zo mu yi aiki, amma abu ɗaya ne, ba ma son shigun shigula, ku bi mu, ku yi kallon mu, idan kuna kama mana ku kama mana bisa ka tafiyar da muke. Aminci tsakaninmu da ƙasashenku babu damuwa, amma duk ƙasar da ta kawo karambani, ta tsoma bakinta, ta shiga al'amarin shugun shugula, za ta ganin mu da rana tsaka. A jiya dai kun ga ƙasashen su guda shida ne, su ne Senegal, wato Rwanda, Burundi, Tunisia da Swiss da ƙasar Italiya. Ba shi kenan ba, idan kuna tune yau da 'yan makonni da suka wuce can ya karɓi wasu jikadu ɗaya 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 har guda takwas na ƙasashe daban-daban. Idan aka yi jimilla a tsawon watan nan biyu da suka wuce, shugaban ƙasarmu ya karɓi jakadu wato kusan nawa zan ce 14. Ƙasa 14 ta zo a ce ta ce ma Abdurrahman Tchiani to shikenan fa, zance ya ƙare. To kashi jama'a, wai don ku sani ne, ba wani abu ba ne yasa na ɗauko wannan, saboda dai duk wanda suke shakku a yau, kuma duk wanda suke tsammanin wannan tafiyar za ta tsayawa, to su tashi tsaye su sake mazamna, su sake tafiya. Tafiyan nan da muke a yau, shugaban ƙasar mu a yau an san shi a duniya, kuma kowace ƙasa a yau tana gaugawa ta aiko jakadanta domin ya yi jakadancin ƙasarsa a Jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar tilas ne ka yi aminci da ita, saboda a matsayinta na duniya da kuma da arzikin da Allah ya bata, kuma yawancin ƙasashen nan duka suna da mazamnansu da ke raye a ƙasar Nijar. Abin da aka so a mana, aka so a ware ƙasar Nijar, sam samsar babu wata ƙasa, babu wani jakada da zai zo ya ba da takardar ta jakadanci, wannan abin ya ƙare. Abin da Faransa ta yi fata ne wai a gani a raba mu da abokanmu na Afirka, a raba mu da duniya kaf. Nasarun mayau suna aiko jakadunsu, aikun gani. Wannan shine nake so in faɗi. To kaji. Kuma abin farin ciki a jiya da na yi kallo fadar shugaban ƙasa, nake so in ce yanda na gani a jiya bikin yanda aka yi shi jiya, kamar a lokacin da General Seyni Kountché yake mulkin Nijar, haka aka yi bikin jiya. To ai to kaji, sai ku ce kuma Muhammad Ataka me yake nufi? Me nake nufi? A jiya na yi kallo yanda aka yi bikin, haka Seyni Kountché yake yin bikin. Kun san ko me yasa? Wai hudan wani abu ne kaɗan aka yi a jiya a fadar shugaban ƙasa, wanda wasu da yawa ba su gaya muku ba, ni zan gaya muku shi a yau. Amma kuma a lokacin Seyni Kountché haka ake yin bikin karbal jakada wanda ya zo kawo takardun jakadanci na ƙasarsa. Menene? To kashi. A lokacin da jakada ya shigo bayan da aka mishi badujalar ƙasarsa, wato aka taho da shi bisa kan wannan wato me ake cewa tafikin ja, ya hayo, da ya zo gaban shugaban ƙasa ya yi tsaye. Kun san wane ne ke ce ma shugaban Jamhuriyar Nijar, ina farin cikin sanar da kai da nuna maka sabon jakada na ƙasa kaza ya zo ya baka takardun jakadancin ƙasarsa. Yau ai wato shine muke ce ma Wato protocole d'État, directeur na protocole d'État. A lokacin nan na zamanin Seyni Kountché, ni na mance ma ko wane ne, René Joly ne ake cewa ko ina ji ko haka akwai dai wani in ya zo gaban Seyni Kountché sai ce: "Monsieur le Président de la République, j'ai l'honneur et le plaisir de vous présenter l'ambassadeur de la République." Gashi abin haka aka yi shi a jiya, kamar yadda Seyni Kountché yake, haka aka yi. Ina kallo jiya, directeur de protocole na Tchiani, Malam Abdulkarim Mumuni, shi ne yake faɗi, ya huto ya ce ma Tchiani wana ina farin cikin ce maka ga ambassadeur wannan ya zo ya baka takardu. Ta rantse da Allah sai ne tunani a lokacin da ake wannan al'amari zamanin Seyni Kountché. Mutane sai ku ce Muhammad Ataka miye wani irin tsohon zance ne kake ɗauko? A ba tsohon zance ba ne, abu ne in ana yin shi a faɗe shi. To kaji jama'a, zan wuce a shafi na biyu a cikin wannan filin namu na Tokaji. Allah shi kan musulmi. Allah Ubangiji ya ji kan musulmi. Allah ya rahamci duk wanda suka rigaye mu. Mu kuma da muka yi saura, Allah Ubangiji ka kyautata makomar mu. Ka raba mu da duniyan nan lami lafiya. Ina aika gaisuwar ta'aziyya zuwa ga dukkan al'umman Najeriya, 'yan uwana. 'Yan uwa Najeriya daga nan Amurka a cikin filin Tokaji. Ina aika gaisuwar ta'aziyya zuwa ga gare ku, zuwa ga iyalin marigayi shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Muhammadu Buhari, Allah ji kansa. Muhammadu Buhari a ƙarshen na ya mulkin Najeriya shekara 8. Shekara 8 kafin Tinubu ya kama. Kafin nan, Muhammadu Buhari ya yi mulkin Najeriya a matsayinsa na soji. Muhammadu Buhari a shekarun can da suka wuce, lokacin da yake soja, ya yi abin a zo a gani a lokacin da sojojin Chadi suke kawo Najeriya hari. Muhammadu Buhari shi ke jagorancin kwamfanyan da ya yi faɗi ka tashi korar tsaida sojawan ƙasar Chadi. Muhammadu Buhari an kama sa ya yi kaso. Muhammadu Buhari a cikin mulkin da ya yi a Najeriya ya yi ababe wanda a daidai wannan lokaci ba na iya zana su ba. Muhammadu Buhari ina ji ya fito Daura, mu kuma 'yan Nijar. A cikin kishim da muka shi wanda ba ma da labarin shi, ba mu tabbatar da shi ba, ka ce mana Muhammadu Buhari yana da jinin 'yan Nijar. Muhammadu Buhari har Damagaram ya zo. To amma ba wannan zan shiga ba. Allah ji kansa, a lokacin mulkinsa ya ɗauki matakai da dama wanda matakai ne musamman ya ɗauka saboda kyautata rayuwar 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Mu 'yan Nijar muna tuni a lokacin da ma Muhammadu Buhari ya liƙe mana iyaka. Ba laifi ba ne, shugaban ƙasa ne wanda ke da hujjarsa. Yana da hujjar yi duk abin da zai kawo masa kwanciyar hankali da tabbatar da rayuwar ƙasarsa. Ina tuni da cewar aka ce Najeriya, Muhammadu Buhari ya rantse da ba za a ƙara fita da shinkafa ba, za a ci shinkafa ƙasar Najeriya. Haka dai a lokacin na ji. To amma ni ina nesa, ba Najeriya nake raye ba, ba na so in ci gaba da ababe waɗanda ban tabbatar da su ba an yi saboda kan in yi ƙarya. Amma ma'anar wannan shirin shine aika ta'aziyyata. Ta haka zan sa muku sauti wanda na ɗauko daga wata kafofin labaran ƙasashen waje, muryar marigayi Buhari, inda Hausar da ya faɗi na sha yinta, inda Hausa ke cewa ƙarshen halawa ƙasa Menene yake nufi a nan? Za ku ji muryar marigayi, Allah ji kansa.
Muna zane da Allah kan gwamnan Kaduna na da, sai na ce makarshen alewa ƙasa. To shi bai ji Hausa ba, daga da yake daga kudancin Zaria yake sosai, bai ji Hausa sosai ba. Sai da muka shiga mota, ce ina so in kai shi boda, in kai shi Kwangwalam da Mai Adua. Sai ce, menene makarshen alewa ƙasa? Sai duk ƙarshen ta nan zan dawo. Saboda haka ina so ko mutum ya zama a ƙasar shi, ya yi sannu da gida. Makarshen alewa ƙasa ɗin nan gaskiya ne. Yanzu yadda 'ya'yana suke jin daɗi duk inda suke, ko a Turai suke ko a nan suke, cewa ina gida, sun fi ma jin daɗin ina gida ɗin. To in zanna bayan na shekara 8 a yadda tsarin mulki ya yadda ina shugaban ƙasa, in tsaya can in gaya musu, in ce musu ne menene wanda baya a rubuce a kan ƙa'ida, menene shi? Tun da na fito ina jira in gani waye wata magana.
Bancin kun dawo gida, a mutane suna ga an ɗauki shekaru shekara 81, amma kuma sai kuka ci gaba da zuwa ayyuka a gona. Mutane suna ganin akwai wahala. A mene tasirin ƙoƙarin da kuke na ci gaba da zuwa gona duk da shekarunku kuma duk da matsayin ku na tsohon shugaban ƙasa?
Ina so kun san cikin kuɗin akwai Fulani, kun san al'ada, in aka haifi yaro abin da ake bashi, a bashi saniya. To ina so tun daga lokacin har yanzu ban bar dabbobi, har yanzu ina da shanu. ‘Ya'yana nasu na ba su kansu, na ce su tafi, kowa tafi inda ya nufa. Kayana nawa ne, gona ta tana nan. Kamar da na gaya muku, sau huɗu a mako ina zuwa gona ta.
Allahu akbar, Allah shi kan musulmi. A daidai wannan lokacin ne da ake zaman makoki a wurare daban-daban na Najeriya, sai aka wayi gari a bisa yanar gizo a ƙasa wadda aka tabbatar da cewa musulmin Najeriya sun ba musulunci ƙarfi ƙwarai da gaske. Musulmin Najeriya sun yarda da Allah ɗaya ne da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokacin ne a bisa yaran gizo nake muku zance, wasu ke fitowa da abin da muke ce ma da Ingilishi speaker, suna kirari wane ya rasu, wane ya rasu, ana kuwa. Ba zan bai da martani ba, ba zan ba da amsa akan haka ba, amma za ni barin ku da malami Dr. Cikakke Hassan Kadiri.
Tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya haga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa. Kowane ɗan adam yana yi daidai, yana yi ba daidai ba. Haka rayuwa take. Kai kanka da kenan kana murna cewa Buhari ya mutu, Allah ɗaya san irin ayyukan da ke gare ka, kurakuranka Allah ɗaya san su. Shin baka fata Allah, ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Shin ba ku fata ku Allah ya gafarta muku? Ba ku so Allah ya muku rahama? Ba ku so Allah ya muku jinƙai? Ma'asumai kuke, ba ku zunubi? Shugabancin da Buhari ya yi duka rayuwarsa na abba shi daidai ba. Wannan ba shi na bayan uwana musulmi. Ya kamata ko da wani lokaci mu san da cewa mu musulmi na. Ana bambanta ɗabi'a da aƙida na musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma yau musulmai sun kasance wasu irin mutane wanda baka san ma yadda zaka siffanta su ba. Wallahi a duniyar nan da ni ga waɗannan bidiyuka a cikin ƙasa musulman ƙasa irin Najeriya ana murna wai ana Buhari ya mutu, wallahi sai ka zubar da hawaye in cikakken musulmi kake. Wani irin musulmi na waɗanga? Ko a kafirci da aka yi yaƙi da kafirci da musulunci, ban ji kafirin da ya mutu an ka kashe shi ba, ko ya mutu wanda an ka taho ana yawo ana waɗi ai wane ya mutu, wane ya mutu, ana murna ana shagali.
Balle ɗan uwarka musulmi wanda ya taɓa jagoranta ka, in bai daidai ba ka ce Allah ya yahe masa, domin kai kanka kana da naka kurakurai, kai kanka da annan kana murna, wallahi Allah ɗaya sai irin zunubanka, Allah ɗaya sai irin taɓargazar da kake yi a cikin rayuwarka.
To kaji, gaskiya ne malam, Allah ɗaya ya san abin da muke yi, kuma shi kaɗai ne ke ganin abin da ke cikin zuciyoyinmu da abin da muke yi. Kuma kowane daga cikinmu yana da ranarsa, yana da lokacin shi. Yadda ka faɗi malam, kamar da na faɗi na fara, waɗanda suka rigaye mu Allah Ubangiji ya rahamce su, can tafiye musu nan. Mu kuma da muka yi saura muna nan har yanzu muna magana muna ɓaɓatu. Allah Ubangiji ka kyautata makomarmu, ka sa mu gama da wannan duniyar lami lafiya. Jama'a musulmi, ku ce amin, mu dukanmu, saboda Allah ɗaya muke ma bauta. Allah jikan Muhammadu Buhari, Allah ya ba iyalinsa haƙuri, Allah kuma ya ba Najeriya kwanciyar hankali, ci gaba. Allah Ubangiji ka ba Najeriya shugabanni nan gaba wanda za su tsaida ta a matsayin ƙasa uwa a Afirka ta Yamma, Najeriya matsayin uwa a Afirka baƙar fata. To kashi, Muhammad Ataka ke magana, sai ku biyo ni sau da kafa a cikin filin Tokashi. Zan gangara a cikin shafi na uku.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, da saboda ku suke ta karo himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake
To kaji. Jama'a, shafi na uku ba wani abu ba ne illa da yawa daga cikinku, to kaji, kun san da cewa a yau akwai ƙasashe guda uku na yammacin Afirka wanda ake gallaza ma ta fannin labarai, musamman kafofin labarai na ƙasashen Turai da kafofin labarai na ƙasashen da ba sa ƙamnar tafiyar da aka sa gaba. Kafofin labaran ba sa da iyaka, har ma a bisa kan yaran gizo suna da mutanen da suke biya domin wallafar da labarin ƙarya, shafa kashin kaji bisa kan duk ababen da aka yi na alheri a ƙasashen nan guda uku na AES. A jiya, a birnin Yamai, haɗin gwiwar 'yan jaridu na AES sun wallafar da wata sanarwa domin ganin cewa nan gaba sun lashi takobin cewa za su haɗa kansu tsintsiya maɗarminki ɗaya domin mai da murtali da kuma ƙaryatar da wani duk labarin ƙarya da ake shafa ma ƙasashen nan guda uku. Sanin kowa ne. Kamar yadda na saba gaya muku kulliyomin a cikin shiri daban-daban, tsakanin shirin Tokaji ko shirin Lura Mu Gane, nikan ce muku sojojinmu da jami'an tsaronmu suna nan suna yaƙi, amma suna amfani da bindigogi da jiragen yaƙi da jirgi maras direba. To amma akwai wani yaƙi wanda yana nan Shugabannin ƙasashen nan guda uku na AES suna buƙatar 'yan ƙasa su kama musu bisa kan wannan yaƙin na biyu, shine mai da martani ga duk wani labari na ƙarya wanda ba daidai ba ne. To a jiya dai 'yan jaridu dai na haɗin gwiwa na AES wanda ake ce ma Kafa Media sun huddo sanarwa kamar haka.
Mu duka sai muka ce waɗannan ƙasashen namu uku, 'yan jarida, za mu sake salo. Mu ma daga yanzu dibi za mu ya za mu yi mu tura mu ma ƙasashen nan namu uku wanda ke ƙawance da sai yawo, su ma su samu su ɗauki tahiya wadda take ita ce ta dindindin. Kenan 'yan jarida kamawa za su yi wannan taɓarkin nan da muka ɗauko wanda ƙasashen nan namu uku suke so su ci gaba, mu kai mu kama musu a tahiya ta kyau. Tunda kun san duk yaƙin da ake nan ana yi yanzu ba na makami ba ne kaɗai, yaƙin jarida ne ake, yaƙin labarai ne ake yi. Tunda sanin kowa ne, da muka yi nazari sai muka ga ai labaran na jabu wani bi da gangan ne ake yin su, wani bi akwai abin da ake ce ma désinformation, wani bi labarin gashi amma sai a zo a tattaro, sai a haɗa wani abu na jabu don a gigita mutane, don a sa mutane su kasa gano inda za a tahiya. To ga yanzu ma inda aka kai, akwai wani lokaci ma wanda sam yanzu wani sabon salo ma ya shigo, akwai abin da ake ce ma deep fake, la profondeur du mensonge. Yanzu an kai inda ƙaryan ma sai a huro ta karsa ma kan digin abu. To da haka sai muka ce to daidai ne mu 'yan jarida na AES mu kwantar da hankalinmu, mu san wani salo za mu ɗauka ga bisa irin wannan tahiyar da muke gani ana yi bisa harkar deconstruction. Tunda shi dai information mun riga mun gayi, mun ce ta zama makami. Kenan in an halabo mu, mu ma mu iya ramawa. Shi yasa muka ce deconstruction za mu. Duk abin da suke gayi da ba shi ba ne narrative kinsu, za mu kwakwasa shi, mu ma mu maido martani, mu gayi abin yadda ya kamata, kuma mu kama ma ƙasashen mu su ma su yi gaba.
To kashi. Allah tabbatar da haka. Kuna bisa kan filin to kashi. Za da rufe da wata 'yar ziyara da shugaban ƙasar Senegal ya kai a jiya a ƙasar Benin. Ito ba wani abu ba ne, ba wani labari ba ne, illa cewar wai shugaban ƙasar Senegal da ya je Benin ya sadu da Patrice Talon. Abinda ya faɗi ne na ɗauko ɗaya saboda ruwa baya tsami banza. Lalle ya ce bai samu damar tafiya ƙasar Benin ba, gashi gashi, amma ya ce a yau wannan haɗin kai na ƙasashe masu amfani da kuɗin sefa wanda ake ce ma UEMOA, ya ce tana cikin matsala. Wannan ƙungiyar ta UEMOA tana cikin matsala wadda maza maza ya ce za a duba ta wace hanya ce za a tsaida wannan matsalar. To ai ba wani abu ba ne illa kun sani a shekaran jiya waccan ranar Sudu cikin filin mu lura magana na ɗauko muku zancen jinjina wadda na yi ma ministocinmu na tattalin arziki wanda suka fito a cikin zaman taron na aka yi a Togo. Saboda ƙasar Burkina Faso ita ta kamata ta yi jagorancin UEMOA, aka hana mata saboda shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ya samu umarni daga shugaban ƙasar Faransa, wato Macron. Wannan ziyarar da shugaban Senegal ya yi, da ya faɗi wannan magana ma na ce to ai ba shi kenan, ba shi kaɗai ba ne. Wannan magana ta sha musu kai, saboda idan wannan haɗin gwiwar ƙasashen masu amfani da sefa uku suka rasa kuma ƙasashen nan guda uku, ƙarshen ta kun sani tuntuni ai muna da niyya ta fita wannan kuɗin ko mun fita haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, ita ce sai da yawo ko, amma wato ba mu huta ba cikin UEMOA wadda ke kula da kuɗin sefa, ba mu huta ba. Ashe ko tilas ne yadda dokar kundin ita na ƙungiyar ya ce a ba Burkina Faso a bana ta yi jagoranci, amma saboda kawai Alassane Ouattara ya tsoma bakinsa, Yanzu abin ga nan har ya kai shugaban ƙasar Senegal a jiya ya yi magana da shugaban ƙasar Benin, ya ce mu yi maza wannan al'amari yanzu a duba a gani maza. Ba wani zancen maza. Idan ba a ba Burkina Faso ba matsayi na jagoranci wannan ƙungiyar, ba za mu koma a ciki ba. Ƙarshen ta kuma ai da ma mun faɗi mu muna da niyya tun ba yau ba mu huddo kuɗi namu. Lokaci ne kawai, in sha mu Allah kuma wannan zai tabbata. To kaji, daga nan Amurka Muhammad ke cewa, Muhammad Ataka ke cewa Allah saka muku da alheri. Dukkan ku al'ummar duniya masu saurare na a shafi daban-daban, Allah saka muku da alheri. Abin da yasa na faɗi haka ba wani abu ne illa yau ka gode ma wanda zai ɗaukar lokaci ya saurare ka akan yana ƙamna abin da kake faɗi, baya ƙamna abin da kake faɗi, duk da haka ya tsaye da abin da yake yana sauraren ka. Ashe ko tilas in ka ƙare ka gode masa saboda ya tafi ya shiga al'amuransa. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah tufa mana asiri. Allah kuma ya tsare mana kasashenmu. Ga waɗanda ba su gane ba, Allah sa su komo hanya, Allah ka ganar da su. Allah ka tsare Najeriya, Allah ka tsare Niger, Allah ka tsare Burkina da Mali da dukkan al'umma da kuma ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya. Jama'a, sai in ce salamu alaikum, sai kuma ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, da saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan Kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.